Masu saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar nan gaba a yau ne za a fara tattaunawa tsakanin wakilan Amurka da tawagar Rasha kan yaƙin Ukraine a birnin Riyadh na Saudiyya. Majalisar Dokokin Vietnam na kaɗa ƙuri'a kan yin sauye-sauye tare da rage ma'aikatan gwamnati. A Najeriya, gwamnatin jihar Legas ta yi gargaɗi ga 'yan kasuwa da mazauna yankunan da ke ƙarƙashin gadoji.
Gwamnati ita ma ta duba yanayin yadda kasan take yau, yunwa ya yawa duk inda aka yawa ƙarƙashin gadar nan, wata rana sai ka ga ana faɗa, sace-sace na yawa wurin.
To shirin na ɗauke da wannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabarinka. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio na Saudiya domin jagorantar tattaunawa da tawaga wakilan Rasha a yau Talata. Hakan na zuwa ne ƙasa da mako guda da Donald Trump yi magana da shugaba Putin ta waya. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ke jagoranta tawagar wakilan Rasha. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce tattaunawar ce za ta ba da haske kan ko da gaske Rasha take yi.
President Zelensky said he knew nothing about the talks between Russia and the US.
Wakilin BBC ya ce shugaba Zelensky ya ce bai san komai kan tattaunawar tsakanin Amurka da Rasha ba, saboda haka Ukraine ba za ta amince da duk wata yarjejeniyar da za a cimmawa ba ba tare da an saka ta a ciki ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ya yi magana da Donald Trump da shugaba Zelensky na Ukraine kan tattaunawar shugabannin Tarayyar Turai da suka yi a Paris jiya Litinin. Taron na gaggawa wani mataki ne na mayar da martani kan yunkurin Amurka na tattaunawa kai tsaye da Rasha kan yakinta da Ukraine. Fadar White House ta kira wayar da shugabannin biyu suka yi da ta sada zumunci tsakanin su, yayin da Zelensky ya ce shugaban na Faransa ya tabbatar masa da cewa sun amince da samar da tsaro a ƙasarsa. Wani jirgin saman Delta Airlines na ƙasar Amurka ya yi hatsari tare da kifewa a filin tashi da saukar jirage na Toronto na ƙasar Canada. Hotunan da aka watsa shafukan sada zumunta sun nuna yadda dusar ƙanƙara ta rufe jirgin.
A statement from Delta Airlines said 18 passengers were taken to local hospitals.
Wakilin BBC ya ce wata sanarwa da kamfanin jirgin ya fitar ta ce dukkan fasinjojin 80 da ke cikin jirgin sun tsira, yayin da mutum uku, ciki har da ƙaramin yaro, ke tsananin jin jiki. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Dokokin Vietnam ta kada wato na kaɗa ƙuri'a akan yin sauye-sauye tare da rage ma'aikatan gwamnati a wani mataki na inganta ayyukanta. Ma'aikatu tara ne za a soke tare da rufe gidajen talabijin na jihohi biyar. Gwamnatin ta sha Nana ta cewa hakan ba zai kawo cikas ga tafiyar da harkokin gwamnati ba. Sai dai ko a watan da ya gabata kafar watsa labaran ƙasar ta ruwaito cewa mutum 100,000 ne za su rasa aikin su sakamakon yin sauye-sauyen. Rahotanni daga arewacin Mali na cewa 'yan bindiga sun kai hari kan wani ayarin motoci da ake kyautata zaton na 'yanci rani ne da suka nufi Algeria. Babu wani cikakken bayani kan lamarin, sai dai wani bidiyo da aka yada a intanet ya nuna yadda aka yasar da gawarwaki cikin Sahara.
Local Tuareg people told the French news agency that Malian government soldiers.
Wakilin BBC ya ce Abzinawa na yankin sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa dakarun gwamnati da sojojin haya na Wagner ne suka aikata kisan, sai dai ba a tabbatar da gaskiyar batun nasu ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Rahotanni daga arewacin Mali na cewa 'yan bindiga sun kai hari kan ayarin motocin bakin haure da ke hanyar Algeria. Mazauna yankin sun zargi sojoji da mayaƙan da ake haya daga Rasha da kashe mutane 17. Ga fassarar rahoton David Bonfort.
Har yanzu dai babu cikakkun bayanai kan harin, amma hotunan bidiyon da aka wallafa a intanet sun nuna gawawwaki warwatse a cikin Sahara. Azbinawa yankin sun shaida kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa sojojin gwamnatin Mali da rakiyar sojojin haya na ƙungiyar Wagner ne suka aikata kisan, ko da yake babu wata kafa da ke iya tabbatar da wannan zargi. Sai dai mayaƙan Wagner na Rasha da gwamnatin sojin Mali ke haya na taimaka mata a yaƙin da take yi da ƙungiyoyin jihadi a arewacin Mali na tsawon shekaru. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta fitar da wani rahoto cikin watan Disamba. Tana mai zargin mayaƙan da kashe fararen hula da suke zargi na taimakawa ƙungiyoyin da ke ikirarin jihadi.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. Kuna tare ne da sashen Hausa na BBC.
Gwamnatin jihar Legas a Najeriya ta gargaɗi wato ta yi gargaɗi ga 'yan kasuwa da mazauna yankunan da ke ƙarƙashin gadoji da kewaye kusa da ofishin 'yan sanda na Ebute Ero da sauran sassan Idumota cewa su gaggauta tashi daga yankunan da suke zaune ba bisa ƙa'ida ba. Kwamishinan muhalli a jihar Tokunbo Wahab ya baiwa waɗannan 'yan kasuwa da 'yan kama wuri zauna wa'adin sa'o'i 48 da su bar yankunan sakamakon yadda suke gurɓata muhalli da janyo matsalolin tsaro da rashin kiyaye dokokin muhalli. Ga rahoton wakilinmu na Legas Umar Shehu 'Yan Leman.
Matakin da gwamnatin jihar Legas ta ɗauka na zuwa ne domin tsabtace da kuma samar da kwanciyar hankali a yankunan da suke fama da gurɓataccen muhalli. Ta nuna 'yan kasuwa da 'yan kamawuri zauna ba bisa ƙa'ida ba ba wai kawai suna taimakawa wajen lalata muhalli ba, har ma kan haifar da cunkoso da rashin tsaro a yankin Butero. Ƙwaryar birnin Legas, inda yankunan da abin ya shafa suka yi katutu, ya kasance wani muhimmin ɓangare na hada-hadar tattalin arziki da kasuwanci a jihar. Kwamishinan muhalli Tokunbo Wahab ya ce gwamnati na baiwa mutanen da ke zaune a wuraren ba bisa ka'ida ba da su san inda dare musu cikin sa'o'i 48 ko kuma su haɗu da fushin hukumar jihar. Yankunan dai na fuskantar matsalolin muhalli da suka hada da rashin tsafta da cunkoson mutane ba tare da kiyaye dokokin inganta muhalli ba. Ana da cewa wa'adin ga 'yan kasuwa da mazauna wuraren ba bisa ka'ida ba ya yi tsauri kan waɗanda ke cin arziki a wajen. Wasu daga cikin mazauna birnin jihar Legas sun tofa albarkacin bakinsu.
Ni ne mai suna James Wycliffe aka Shingu. Gwamnati ita ma ta duba yanayin yadda kasan take yau, yunwa ya yawa, duk inda aka yawa ƙarƙashin gadar nan wata rana sai ka ga ana faɗa, sace-sace na yawa wurin. Wani ma zai je ya sata ya gudo ya zo ya ɓoya tsakaninsu. Akwai wanda yana zama ƙarƙashin gadar nan yana da miliyan 2. Wani yana da jarin miliyan 2 kuma yana da kuɗi a je ya kai miliyan 5. Me zai hana ka da baraka kama ba?
Sunana Bello Suleiman da kaɓe-kaɓe. Lagos ba kamar da ba, dole komai a rayuwa yana son gera. Da a ce Lagos yau dai kamar da ne, don da ba ruwan kowa da kowa, za ka iya ka kwana a waje ba mai ma magana. To amma da rayuwar yanzu rayuwa ya canju, tunda gwamnati ta ce ba ta son abu, ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati.
Shi ko wannan malami ya nuna cewa gwamnatin jihar Legas tana ƙoƙari domin tsaftace muhalli, to amma kuma a wasu lokuta akwai laifuka masu yawa kan 'yan kasuwar da kuma 'yan shawarwari zauna.
Bai dace a ce awa 48 aka ba su ba, sai a ba su kamar sati. A haka ma an takura su, ka tashe shi kuma shi kuma ba shi da kowa a garin, to kuma ya zai yi? Su ma kansu ƙananan 'yan kasuwar wannan su ma suna da matsala, saboda ba sa ɗan tsaftace gurbin, kuma babu cewar fafsi ko wannan gurbi na hukuma ne.
A yanzu jihar Legas dai ta daɗe tana fama da matsalolin gurɓacewar muhalli da kuma cunkoso, wani lamari da kan haifar da toshewar magudanan ruwa da rashin tsafta. A yanzu ta himmatu wajen ganin an shawo kan matsalar gurɓacewar muhalli, wanda a shekarun baya ta kakkafa hukumar kare muhalli da hukumar kwashe shara domin aiwatar da manufar kawar da lalata muhalli, kuma kafuwarsu sun samar da kyakkyawan yanayi.
Rahoton wakilinmu na Legas kenan Umar Shehu 'Yan Leman. To har yanzu dai muna Najeriya, inda Sanata Ali Ndume mai wakiltar Borno ta Kudu ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta gaggauta gudanar da bincike kan ikirarin da wani ɗan majalisar dokokin Amurka ya yi na cewa hukumar USAID da gwamnatin Trump ta rufe ta tallafa ƙungiyoyin ta'addancin da suka hada har da Boko Haram a ƙasar. Ndume ya ce ba batu ba ne da ya kamata gwamnatin Najeriya ta naɗa hannunta, la'akari da girman ɓarnar Boko Haram a jihar Borno. Ya kuma ce zai gabatar da ƙuduri kan binciken zargin ɗan majalisar dokokin na Amurka. Ga dai ƙarin bayanin da sanatan ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar.
To ai wannan abun ya kaman warware mana abun da ya ɗaure mana kai ne dama. Gashi sai ya fito daga bakin ɗan majalisar wakilai na Amerika da kansa. In ka tuna, ana hasashen cewa mutane sama da 50,000 sun rasa ransu, sama da mutane miliyan 2.5 an yi displacing nasu. Yara wajen sama da miliyan 1 sun bar makaranta. To wannan abu ne wanda yanzu da aka yi magana dole ne ya kamata federal government da kuma majalisar tarayya su dubi wannan lamarin da niyan a gano shin menene gaskiyanta, in kuma haka ɗin ne menene matakin da ya kamata Najeriya ta ɗauka.
Kai a wurinka wane irin bincike kake so ka ga an gudanar akan wannan batu?
Ai binciken ma ba wani abu ba, tambayoyi ne wanda dama muke tambaya tun da farko su sun kiya. In sun shigo da niyan taimako ba sa zuwa wajen kaman ministry na humanitarian don su yi aiki da su. Na biyu.
Ba sa bari jami'an tsaronmu su sa ido akan abin da suke yi ma balle su ba da shawara. Amma za ka samu akan cewa za su yi lodin abinci, za su yi lodin magani, su kuma su ce ba bindiga, su ba za su riƙe bindiga ba, kuma su ba da dokan akan ba za a bi su ba ko a sa musu ido, su shiga daji su je wajen wayannan. To kaga wannan ai akwai matsala sosai. To amma yanzu da abun ya fito, kaga wato sun da suna bincike, mu ma yan majalisa alil misali don zan kawo kuduri akan a bincike su. In an tashi binciken kuma za mu yi tambayoyi, saboda haka za a yi bincika. Ya kamata mu yan Najeriya da abun ya safa mu sa ido, kuma kai da zai yi ma sai mu gaya musu mu ma muna da interest mu ba da ko mu yi binciken tare da su don a san a kawo a san diddigin wannan abun, a san a matakan da za a ɗauka, don ka sani fa ba ƙaramin barna Boko Haram suka yi mana ko kuma suna yi mana ba.
Akwai masu watsi da wannan batu suna cewa babu ƙanshin gaskiya, ciki har da manyan jami'an gwamnati da suka yi aiki a mataki na jakadanci ma suna ganin cewa wannan maganganu ne irin na siyasa.
Irin wayannan mutane suna ganin abin da ya shafe mu, mene nasu dalilin da za su ce a yi watsi da wannan magana ya zama kamar maganar siyasa? Wannan zargi fa daga bakin ɗan majalisa ne ya fito na American kanta. A ya wani yana zuwa a nan zai zo cewa a yi watsi da wayannan maganganu? Ai kaga wannan ma ba abun wanda mai hankali zai faɗa ba ne.
Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattawa a Najeriya. To a jamhuriyar Nijar hankalin 'yan ƙasar ne ya karkata kan abin da zai fito a taron ƙasar da ake gudanarwa, inda yau aka shiga rana ta huɗu. A kwana uku na taron mahalarta sun ce har yanzu da sauran rana a kaba game da aikin da ke gaban su. Hakan ma ya sa wasu daga cikin mahalartan kira da a ƙara musu lokaci. Malam Muhammad Gomar mamba ne a wani kwamiti da ke aiki kan tattalin arziki da ci gaba mai ɗorewa a taron. Ya yi wa kuma Cima'ila Isufu ƙarin haske kan inda suke da kuma inda suka dosa.
Mutane sun kawo ƙorafi ƙwarai-ƙwarai, sun kawo gudunmawa ƙwarai bisa mu ga wadda za a canza sabuwar alƙibla cikin wagga ƙasa tamu ta Nijar, shi zamanto an samu abubuwa da yawa wanda jama'a sun ka tara wanda zai zamanto shi hidda mu cikin wancan shekara 33 da an kai cikin harka abin da Turawa sun ka tilasta muna dole sai an wuce. E bayan haka lalle wa'adin da an ka hidda muna mun yi lisayi duka yawancin komishiyon biyar, wannan wa'adi na kwana 5 ba zai sa mi wanga aiki ba na ƙasa duka abin da 'yan ƙasa suke shiro wani sakamako a wajenmu wanda zai ba da sakamako na tasiri kenan a cikin wannan kwana 5 ba za mu iya yadda wannan aiki ba.
To, ka ce kwana 5 da aka baku ba za ku iya ƙare aikin da ke gabanku ba. Kawo yanzu ko za mu iya sanin ina kuka kwana game da aikin, ya sha kashi ko ana nan dai ba abin da aka yi?
Aiki bai sha kashi ba. Aiki akwai saura har yanzu, akwai sauran aiki har yanzu. Tunda idan ka diba yawancin jama'a duka da sun ka halarci wannan taro ba kowa ke samu ya yi magana ba. Tunda idan ka diba za ka iske idan mutum zai magana za a ba shi minti 1 ko minti 2, kuma sai shi zamanto kowane ini kakin mu tashi jama'a na son su yi magana mai lokaci ya zan kaɗan wanda mutane ba su samu sun ka isar da saƙon da al'umma sun ka bakka su ba daga yawancin gundumomin da sun ka hito ko cikin jihohin da sun ka hito. A gurguje wannan aiki akwai saura cikin shi har yanzu. Shi yasa muke nema ga Commission National, ƙungiya ta ƙasa duka wadda ke kula da haka wanga zama na canjin yanayi, shi zamanto su diba su gani kwanakin da za su iya ƙara mutane saboda a samu a yadda wannan aiki.
A kwanakin 3 da aka yi, kamar akwai abin da za mu iya riƙewa wanda mahalarta taron suka gabatar suke buƙatar ganin ya tabbata a daga wannan zama da suka yi?
Tahiya ce wadda ana son a yi ta na sabuwar ƙasa, sabuwar Nijar. Mutane da yawa sun ba da alƙibla su bisa ga a saurin dawo da siyasa. Duka yawanci jama'a sun ba da wannan alƙibla tasu har a gani tahiyar ƙasa wadda take shi zamanto duk waɗansu dokoki an shinhiɗa su wadda kowane ɗan siyasa ya zo Ba zai iya sake su ba kai tsaye.
Malam Muhammad Gomar, memba a babban taron jamhuriyar Nijar da ake gudanarwa. To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata agogon jamhuriyar Nijar da haka kuma lokacin yake a Najeriya. Muna gabatar maku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a cikin shirin muna tahe da labarin wasanni. To yanzu kuma bari shirin ya nufi ƙasar Ghana, inda ministan sufuri ya umarci hukumar bada lasisin tuƙi da ababen hawa DVLA da ta fara aikin don halasta rajista da bada lasisin babura na kasuwanci a ƙasar nan take. Ya ce halasta zirga-zirgar babura don yin kasuwanci zai tabbatar da cewa mahaya babur sun bi dokoki da ƙa'idojin kiyaye hanya don taimakawa wajen rage haɗarurrukan babura da kuma mace-mace. Wakilin Fahad Adam ya haɗa mana wannan rahoton.
Bayan shafe kusan shekara 20 masu sana'ar baburan haya wanda aka fi sani da Okada suna rara gefe, yanzu dai ana sa ran nan da 'yan watanni masu sana'ar za su kama dahir. Bayan ministan sufurin Ghana Mr. Joseph Bukari Nikpe ya umarci hukumar bada lasisin tuƙi da ababen hawa ta DVLA da ta fara aiki domin halasta sana'ar Okada. To koyaya masu wannan sana'a suka ji da wannan labari? Na tattauna da wasu 'yan Okadan.
Wallahi na ji daɗin labari sosai sosai, don saboda kwanakin baya mun sha narura da takardun kama an kama ka sai an karɓi kuɗi gare ka, amma yanzu alhamdulillah ci gaba ya zo, mun shiga ta ko'ina, ba ma sai an taɓa cewa ka ga police ka kana gaugawa ba. A'a, alhamdulillah mun ji daɗi 100%.
Kai fa mai gida ya kaji?
Eh, masha Allah, ni wanga labari da ya zaka mini gaskiya alhamdulillah na ji daɗin wanga abin da za a yi gaskiya. Kuma wanga aiki da muke yi, idan muna da lansisi direba, ko da kana da shi kana tsoron police saboda.
Kai ma ka taɓa gamuwa da wani matsala ne dangane da 'yan sanda su tare ka suna tsangwama ka ko suna tambaya ka wani abu?
Eh to, ni da yake dai gaskiya ni alhamdulillah ina da komi nawa na takarduna, shi yasa ko da mun haɗu da polisa abin da yana zo min da sauƙi gaskiya, sai dai in ce alhamdulillah.
Mai gida, kaifa ya kaji?
To alhamdulillah, gaskiya yanda aka kawo wannan labarin yayi, tunda domin a gyara a tsabtace aiki a cikin aikinka yana da kyawu. To tunda za a tsabtace aiki a ko cikin aikinka na okada, to ko alhamdulillah gyara ya zo kenan. Ko da wani ID card ko da wata ƙungiya ce aka yi, an san wanga ƙungiya wuri kaza ne, wanga ƙungiya wuri kaza ce.
To kaman ku yanzu haka nan kuna da ƙungiya da kuke a zaune?
A yanzu dai kan bamu da ƙungiya, amma tunda tsari ci gaba ya zo, ai muna maraba da ita.
An jima da yin intifakin cewa sana'ar Okada na da tagomashi sosai, inda kuma ta zama tudun min tsira ga dubban matasa a Ghana. Sai dai rashin halarcinta ya sanya masu sanya hannun jari cikinta rashin tabbas. To da wannan ɗaukar sabon mataki, wani mai zuba hannun jari Abdulhalim Musa Nera ya ce yanzu fa dama ta samu.
Yawwa, ka san kasancewar a baya ba a halatta wannan sana'a ta okada ba, shi yasa kowa yake ɗarɗarɗin saka hannun jarinsa a irin wannan sana'a. Duba da yadda gari ka san mutane suna da yawa, gashi in kana buƙatar abu da sauri, in dai ba okada ka samu ba, ba za ka same shi a kan lokaci yadda kake so ba. Kuma sana'a ce mai kyau tunda matasa za su samu aikin yi, za su samu kuɗin shiga suma. Kuma da idan ka yi kace rashin sa'a 'yan sanda suka kama mashin ɗinka, za ka ga kafin ya fito sai ka sha wahala. Amma duba da yanzu za a yi tabbatar da shi a matsayin sana'a ingantacciya, za ka ga wannan irin ya zo da sauƙi kenan. Za mu sa hannun jari, mu yi rijistar kamfani da mu yi tsari komai da komai da ya kamata a yi, sai ka ga abin ya zo da sauƙi.
Rahotanni sun nuna cewa akwai 'yan okada sama da 800,000 a Ghana a shekara ta 2020, inda adadin yake ci gaba da karuwa duk shekara yayin da matasa ke ci gaba da dogaro da sana'ar kacukan. Watakil abin da ya sa shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama.